Rawani wajen bu.
To kai ba kai mana bayani ba ma balle mu ce roba
Allah ba mu alheri ya maganganu maka lafiya.
Ba kai mana bayani za mu gamsu ba mu.
mu ga.
Ai ba lallai da ku gansu ba.
Ba mu gamsu ba, ba mu gamsu ba.
Wai a rama, ni ina so zan yi tambaya.
Ba.
Na ji dai kwanaki malam yana bayanin cewar shahidai ake so su ga watan nan. Ko kuma
Kuma dai addu'a ma aka yi da gaba ɗaya.
Kowa mu'minai ne biyu aka ce. Kuma ni na tabbata gaba ɗayan al'umma ba za su tafi akan ɓata ba.
Assalamu alaikum.
A'a, haba mai gida. Kai kenan kullum a hauka?
Daga turu ne.
Ni na san haka. Ga shaida?
Daga turu ne.
Haba, kai baka san ma mai gari suke ba. Kai ko da baka tattalin mata burma ma an ka zo da Allah dan Annabi dubi irin aikin da kake min. Ai ni na san kuwa ga shaida? Duba fa, da ƙarfa na rafi abin nan. Ka san yadda nake ni kamar inuwar gigin ya tsawon ɗan gigi. Wallahi tallahi. Amma sai da ka san yadda kai ka zo ka naɗe min. Damun kaman ka san ina jiran ka. Ka ga ba zama za ka yi ba. Inda kake a tsaye ɗin nan tashi za ka yi a tsaye. Ka gani dai yau ake sa ran za a ga wata. Yau muke zaton kamawansa. Ya kamata ka nutsu mai gida ka je ka dubi inda za a ga watan nan. In Ubangiji Allah ya sa ka kasa idan an gani in wani ya gani in Allah ba ku ikon gani in wasu ne suka gani aka faɗa. Mu ɗau azumi daidai da na kowa.
Sai ku tashi da shi.
Kai fa haka kake da ruɗani.
In an gani ku da yake na gidan rediyo ne ku sai ku tashi da shi.
Kai fa irin yan To
Amma mu ai ne ɗaukar azumi na ai mu yan keke da keke ne.
sai kun gani sul da sul.
A sai wata ya mun ga sai na ga wata, wata ya gani.
To wata ma haka kawai da yake kama har yayi ya kare wani sai dai dan 14 15 ɗin nan ya ga haske a ƙasa amma wallahi har ta kare wani Allah bai ba shi iko ya ɗaga kai ya kalla ba.
To mu Allah ya nufe mu da gani.
Balle watan Ramadan. In wani fa ba watan azumin nan ba fa ma fa bai san kirgen wata ba.
Sai ni ba baba yaro ba ne da za a ci a ɗauka da za a ci a taɓe.
To amma ka me ka iya? Me ba ka yi? Ai gara shi wallahi ka kiyayi kanka ka tafi ka duba duban wata ni dai an gani zan ɗauka.
Eh, a gwara gwara.
Yauwa in kuma an ce ajiye zan ajiye.
Kwarai kuwa za ki iya ɗauka za ki iya tashi da shi.
Madalla. Eh, zan tashi da shi ka.
Ni kuwa ai ba lalle ba ne.
Ba lalle ba ne tunda baka wajaba musulmi ba ko?
Yawwa. Ajo kuma in kin kafurta ni za ki mutum ya karɓa.
Musulmi. Ni ya zan yin kafirta ka?
To, to.
Ka kai? Sai ka ce wata jahila?
To mu yan musulmi ne yan keke da keke. Tsantsar musulunci shi ya sa sai mun gani mu ɗauka ya gan mu.
Yanke Eh. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani bai huɗu ya ga wata ya gaya masa kuma ya ɗau azumi sun daɗe suna duba balle kai.
Eh. Annabi Muhammad shugaban halitta kika ce.
Yi.
Mu ba mu ne.
Koyi kuma muke da shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
A to.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ba za a ce wani cewa a kai ka ga wata ka ga me ba inda haka ne shi a darajarsa na manzanni ma wani ya gani ya gaya masa ya balle kai cikin fikitin.
Eh, gaskiya. Gaskiya wato kuskure aka kenan ke baki taso a lokacin annabawan ba.
Eh ba wannan kuma kai ka faɗi saɓo.
To lokacin annabi an yi kuma kullum ita duniya tayar mota ce juya take.
Eh ba wani sai dai mutum ya juya ta.
Abin da aka yi shi jiya ba lallai na nana ta jiya.
Mutanen cikin duniya su suke juya ta amma duniya tana nan daidai da inda take. Allah ne ya ce kaman fa bawa ne Allah ya yi ka kace bawanka.
Gai, ta ga wata zan tashi da shi. Kina ki ce wai?
Kuma ba za ka zo gidan nan ma abinci ka ci ba. Sai dai ka hura abinci ka ci. Sai wata ya yi azumi ya ɗau uku huɗu musulmi.
Sai da kina neman kanki.
Aikin banza. Zakara da ya taka wuƙa ya ce abin ma har da samu. Ni dai ina nan an ga wata in ɗauka tun da har Ubangiji ya ganar da kai.
Wato, tara jama'a a daren nan mai martaba ya yi mana aiki cewar kowane digaci da hakimai a sanarwa kowa ya sanarwa iya jama'a da suke ƙasarsa cewar an ga wata gobe kowa ya tashi da azumi. Ka gane? Saboda haka ka tashi duk inda ka san ƙasa ta ce daga ƙauyuka abin da yake cikin gari lungu-lungu ko ina ka bi kai shela ka sanarwa jama'a cewar an ga wata gobe kowa ya tashi da azumi.
An gama ranka, an gama ranka.
Ka gane? Kuma kar a yi boson ruwa irin ta bara. Na ji an ce wasu gun an sanar wani gun ba a sanar ba. Saboda ko ina a yi ƙoƙari a sanar musu.
An gama yalla bai.
Yawwa, yawwa.
An gama yalla bai.
Ganin ƙauyukan nan masu nisa za su baka matsala, sai ka ɗora doki siddi. Ƙauyukan da suke da nisa sai ka hau doki, sai ka sanar ko ina da ko ina, saboda bana so a samu matsala wani gun ba sani ba.
Samala.
Kaga bara fa haka aka yi. Ka je ka faɗa a waɗansu unguwannin ka je ka ƙi faɗa. Wannan fa aikin Allah ne, ya kamata ka lura bana ko ina loko loko a shiga a faɗa.
Ba wani abu. In Allah ya sa da wannan karan ba za a samu matsala ba. In Allah ya sa da wani abu dai, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah sai ka dawo hankali. Ni ma zan je taimaka da wani ɓangaren. Zan je in gaya wa almajirai su ma kuma sa isar da sako a gun dai makota.
Eh, yana da kyau. Yana da
Eh, Allah ba mu alheri. Madalla, masha Allah. Madalla.
Ya fa
To ni abin ya ban mamaki.
Sai duban farko watan bai fito ba. Wallahi babu shi.
Haba Ibro, ai kowa ya duba garin nan ya san babu wani hazo da zai tare farin wata. Bare watan nan ya tayi kama ma watan kaka ne kato zai kama. Alƙur'an kuwa kaga dai babu wani alama illa kuma gurin nan dai ga hijajin nan ba wata biya bace bari a ce a yi ba ne. Alƙur'an babu wani alamar farin wata a garin nan.
Kai ka zo ni surutu na banza. Akwai watan kaka, akwai watan rani na damuna? Ne? In ban tsaba jahilci.
Kada Allah ka rabu da su, za ka duba wata ka duba. Ba shi ne wancan bayan bishiyar can ba.
Dishi nake ganin ni ma kaman zanen nasa. Baiwa farko ba kowa ne yake ganin sa ba. Ganin wata baiwa ne. Hakika.
Allah ke mana ita.
Bai ma kamata in wahalar da kaina ba ma.
Wai yau ma wata
Wallahi to bai kamata ma yau 27 na ni na tsaya da dakun.
Yau 29.
Mutum da ko ɗan raƙuma ne shi ba zai gano wannan watan ba. Ko ɗan gidan amala ne mutum.
Hannunka fa yana kare mu.
Ye? Zo nan kai da yake kai ɗan gidan da kusasshiya ne, kallo gashi nan, kalli. Kalli gashi nan nace kalli. Ya ne gano ɗan gidan gajera.
Bayan wahala ka
To ko da kuka kai
Ba wata ke sallah za ku je wahalallu.
Ko yau da tara.
Ko dai in mun ga mun ga yan banza.
A mu yau da tara dole ko mu duba wata.
In a gwara ku duba.
Wai ba shi ne can ba kuwa.
Ɗan gidan dubaru. Ni ma dai haka ne ina ganin alama kamar
Wannan tankin ruwan bai kare shi ba kuwa.
Wani haza na
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, wallahi na ɗan shiga ban ɗaki ne.
Maimuna.
Tun da safe ciki na ke ta ciwo wallahi rashin to bari ɗan zagaya.
Ciwo.
Wallahi.
Ciki ko dai ba guda ba.
A'a, da dai ɗan sauƙi ciki da yana yake ta murɗa yake ta murɗa yake to.
To kin ga.
Bari in ɗan zagaya.
Me yasa ke ma kina nema ki zama za kina kan layi amma nema kike ki haka?
Kamar me malam?
Haka ce. In mutum ya saba da yin abu a cikin gida, ƙarshen ta in ya fita waje ma haka zai dinga yi. Na gaya miki, na ce miki, a nan sallama ya ce sifani min ahlin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatin yadribuna an-nas nisa'un ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asani al-bahr.
Ji malam.
Sarki ya ba da umarni an ga wata.
An ga wata.
Eh, gobe azumi za a tayi da shi. Na san dai ba biki cika tauri akan wannan ba. Cewa an sifofi guda biyu Allah ya gaya masa shi ma amma bai san su ba. Na farko, ƙarshen duniya za a yi wa'ansu mutane suna bin mutane suna duka da bulala, aka ce azzaluman masu mulki kenan. Sifa ta biyu, mata sun sa kaya amma matsatsi ko ina ana ganin su a matse, kansu kuma kamar tozon raƙumi, gashi duk a waje. Ji tsoron Allah. Abin da yasa muke yin hakan, saboda Ƙur'ani ya ce ati'ullaha war rasula wa ulul amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ku bi Allah, ku bi ma'aikin Allah. Idan ana musu akan wani abu, to kowa ya ajiye ra'ayinsa, a ɗauko maganar Allah da maganar Annabi.
Amma ba masu yin haka sai waɗanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da ranar alƙiyama.
To malam, ai ba komai.
Eh, wannan shi ya kawo ni daman gaya miki, ni ba ma zama zan ba.
Ba komai. A ba komai, in dai azumi ne insha Allah rabbi, tunda an ce an gani ai ya mu ɗauka, kuma an ce an gani dole mu aji.
Yawwa. Eh.
Na
Saboda in kin saba abin da bari ƙara miki wani abu kafin waje. Da can a farkon musulunci idan aka ga mace babu ba ta rufe jikinta ba, to baiwa ce, sai a mata faɗe. Idan kika raba jikinki, to ke ce ya mai mutunci. Amma yanzu 'yan duniya sun ɗauka wannan abin shi ne ci gaba.
To malam, ya haƙuri.
A'a, ki ce astaghfirullah.
Ba za a sake ba. Astaghfirullah.
To Allah ba mu.
Na gode.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ko gidan ba? Ai. Ko gidan ba kowa ne.
Ah. To ne ga shi ka ba fa rabo da zama a ƙasa wallahi.
Za ka zauna a kai.
Da karatu ƙwara kwaɗan rogo yunwa ba ya mata la haula.
Yunwa. Yunwa ne an ga azumi wata. Allah na tuba.
Allah.
An ga wata? An ga wata yau kuma azumi da ɗaya yunwa ne.
Ta san yunwa ce ta ɗebo ni.
Wani baƙonsa za a zo ba ga wata ba ne kake nufi haba naka.
Idan Allah ɗi zai ɗauko mana abinci.
Ni a zolaya. A wannan kaga ba a abinci zan yi ba, ni ko ba zan yi abinci wa garada ba. Miya gashi nan na yi zuwa an jima da yamma.
Ka gama
Kaga an samu abin da za a ci. Eh? Komi bai fita ya ba fa gidan nan za a yi azumi haka aka tashi salin halin karatun fatara gashi.
Mu gani, mu gani cika.
Ka gani. Ka gan shi inda na yi shi da yamma bai ishe mu ba mai gida.
Karɓo mana. Mu gani jika mana.
A ai na baka gashi nan bai ishe mu ba da yamma fi sabilillahi.
Ni ɗan ma ban hango ba.
Eh? Yau bari in ga ikon Allah. Inna lillahi wa inna. Ana fa azumi.
Kuna na rediyo.
Ana fa azumi.
Ba mu ga bako ba.
Kuna yin na rediyo.
Ba ku ga bako ba.
Alƙur'an.
Ba ga baƙuwa amma.
Gobe ma in ga ganin sa muka ba mana maka abinci.
Mai gida kar ka ci miyan nan.
Sai kana yin gobe yau mun ban gani da magariba ba.
Gobe ma ba ganin sa za a yi ba.
Gobe ba aha.
Kuna nufin sai mun yi azumi uku ba ku ɗau ɗaya ba.
A wannan ba azumi kuke ba, ku ce kuna yin tare, kuna taron yawwa.
Ko ƙishirwa.
Yau bari in ga ikon Allah, bari in ga sarautar Ubangiji.
Aha. Mana rashin hankali irin nashi ɗibe. Rashin yin abincin na shi ne babban gangancin.
Rashin yin abinci.
Wallahi.
Saboda na yi wa gara da abinci, yanzu in yi miyan aji. To yau a gidan nan ko mutum zai gaya mu.
Mai gidanki za ki yi wa.
Wallahi sai. Ai ina jiran ku ne ku ci.
In ba ki nan ba ma zan ja gida na je ya ci.
Ai ya ci tsini, ya ci bala'i, ya ci rashin kwanciyar hankali. Wata tara ba bacci ba kwana lafiya a kan.
Allah kar ka rage mata, in ka rage mata ka ƙara ban na dawaki.
Kana jin ko zan faye zan rage naman ne? In zan faye.
Ba za ma ka fashe ba, kar ka rage.
Ni ko har abada abadin ba ku da hankali ba za ku kuma hankalin ba.
Masu hankali.
Idan tare kuke sai ku ce a muna taron
Azumi.
watan azumi kafin ya kama.
Ne.
Muna taron. Ko kafin wata ya kama wato muna tare.
Wayan tambaye ki.
Tambaye ni.
Dan girma annabi kin hanga kin ga watan nan da idan ki.
Eh, nace ai yanda kace muna tare, muna taron rahama Allah kafin azaba ta zo. Yanzu dai mu ci iya cin mu.
Nan fa magana ce mana fakaice.
Mutum dai ko ubansa ne Jalingo, wallahi ya ɗau azumi. Shi ne wanda dai baya gani sai kun kai tara ko ya ɗauka.
Oho. Mu dai mu hanga gaba ya iya kallon mu ba mu ga bako ba. Saboda haka dole mu ne ci abinci iya son ranmu.
Kunarka.
Gobe in ba ki girka ba ma Allah za ki ja kanki tunda ba ni ne mijinki ba.
Cinnaka. Dai ni fa na ci kuke ta yi.
Ba nan dan kwaturo mana na garin nan gaba ɗaya ba abinci.
Ba ni, ba ni.
Ba ki tafi da rabon wani.
Ka bani, ka bani, ka bani.
In za ki ci abinci ki ci abinci munafuka ba sai kin shiga ɗaki ba.
Wani munafurci ne? Har ma ka sa na bar ma.
Ba sai kin kai ɗaka ba ki ci tangaran yadda muka ci tangaran.
Ka ci tangara, ka ci wahala. Wallahi mutum ya ci wahala.
Na rantse da Allah, kar Allah sa ka raba.
Ina raba ki da ni.
Ina kar Allah ya sa ka raba ni.
Kar fa ka tauna makalmama.
Ina raba ki da shirin ɗaukar kaya.
Ba To Allah na tuba ko da mamusau mai ciki da rizab wanda bature ya gan shi yayyo trailer da rizab yana azumi bare ku.
Na ɗan yammo aita. Ana kishirwa dai zai.
Mun fara. In ji ruwa za ta kukuna yi.
Rufe mana sai an jima.
In na kin rufe fa.
Me za a rufe? Banna ai ban zo jeji ba. Sai a san ɗaki za ta shiga ta taɓa mana.